Har yanzu ban ji wani mai ƙarfi da ya fito neman gwamna a wata jam'iyya ba tukuna. Idan wannan ya fito, ina iya baka amsa.
Ka bincika ne mutanen jihar Neja ne suke son shi Bago ya tazarce, ko dai kai ne a matsayinka na tsohon gwamnan Neja kake son
A'a, ai maganan zaɓe muke, maganan zaɓen da muke yi. Maganan tazarce kuma yanzu su a fatin nasu sun fito da wani.
Amma idan aka kwatanta da kuɗin da shi gwamna Bago yake samu a matsayinsa na gwamna daga gwamnatin tarayya da lokacin da kai gwamnan jihar Neja, kana ganin ya amfani da kuɗaɗen nan yadda suka dace a wurin yi wa mutanen jihar Neja aiki?
Ai yanzu ni ina jin cewa yanda ka same ni nike baka amsoshi. Ba ga gwamna ne da ka ce mashi zaka mashi wayannan tambayoyin. Don dole ka fito da al'amarin lokaci na da al'amarin lokacinsa.
An ga gwamnan jiha Umaru Bago ya kawo maka ziyara, kamar wasu za su zo su ji me kuka tattauna da gwamnan jihar Neja mai ci yanzu.
To kuma sai in zauna in ce ga abin da muka tattauna da shi, shawara yake muke ba junanmu. Amma ba wani abu ai da zai inda mun yi haka nan ai sai mu kira press conference. Dan uwa ko gwamnan ka ya ziyarce ka har gida. Saboda haka irin maganganun da kuka yi ba na waje ba ne. In kuma ta zama na waje ai ka ji, musamman zan ce a kira ka a gaya maka.
To amma ya kake kallon mulkin shi ne na wannan lokaci? Wani irin maki za ka ba shi?
Mulkin shi Bagon? Alhamdulillahi. Na ɗaya dai yana mutunta mutane gwargwado. Na biyu, ni na san cewa mutane da jama'a da yawa na zargin kamar ya ɓaɓɓako ayyuka da yawa a lokacin nan na sabon shiga ne, yanzu kuma ya koya, ya san yadda ya kamata ya yi abubuwansa. Na uku, a yanzu nan ban ga wani da zai ce ya fito ya kada shi ba, duk da cewa ba jam'iyyarmu ɗaya ba, in ba wani ikon Allah ba. Da wannan ikon Allah kuma ba wani mai ƙarfin da zai iya hana shi. Amma a yanzu dai kan ya ƙoƙarta, kuma waɗanda ya tama da hankali ko ya masu wani laifi, na ga yana bi yana gyarawa. Allah ya tabbatar mana da alheri.
Ka yafe masa laifin da ya maka kenan a siyasa?
Ni na ce maka ya mun laifi ko?
Ai da ka ambato cewa kamar waɗanda ya ma laifi ka yafe musu, ya yafe musu.
Eh, ai ba wani laifi ne na ɓacin abin nan ba, laifi ne na kaman ka ɗauko aiki ana murnan za a yi, za a ƙare, sai kuma waɗansu dalilai suka shigo tsakani. To kaga dole a je a gaya, a tabbatar da an gaya wa mutane dalilan da suka taso da yasa ba a ƙare masu abin da da aka nuna masu za a yi masu don a zauna lafiya ba.
Amma idan aka kwatanta da kuɗin da shi gwamna Bago yake samu a matsayinsa na gwamna daga gwamnatin tarayya da lokacin da kai gwamnan jihar Neja, kana ganin ya amfani da kuɗaɗen nan yadda suka dace a wurin yi wa mutanen jihar Neja aiki?
Ai yanzu ni ina jin cewa yanda ka same ni nike baka amsoshi. Ba ga gwamna ne da ka ce mashi zaka mashi wayannan tambayoyin. Don dole ka fito da al'amarin lokaci na da al'amarin lokacinsa. Ka sa ido mu gani, amma ni na san cewa da gaskiya ne gwamnan da ya karɓi hannuna ya karɓi kuɗaɗe fiye da yadda na samu na yanzu, kuma saboda yin kamar ɗazu nake maka maganan cewa wannan batun petrol, kuɗin da aka, taimakon da ake wa jama'a na batun petrol an soke wannan, duk kuɗin ya ƙaru da sauransu. Wannan yanzu ya kamata mu dubi misali budget na Niger, ko ƙididdigan abin da ya shigo Niger da irin abin da aka kashe, to a nan ne za mu iya sanin cewa yaya an yi abin da ya kamata. Wani lokaci a aikin gwamnati sai ka ga cewa zamani ya yi daidai da shugabancin lokacin. Wani lokaci kuma za ka ga duk ƙoƙarin shugaba, zamani sai ya zama marshi daban, kuma Allah shi a zamani.
Kana wata jam'iyya ta daban, shi kuma gwamnan jihar Neja, gwamnan jihar ka yana jam'iyyar APC mai mulki, kuma kana cewa ka goyi bayan yayi tazarci.
Bari in gaya maka wani magana.
Me yasa?
Shekara 12, shekara 12 gwamnan nan nawa gari na Minna wanda suka zaɓe shi ya je majalisar tarayya.
Shekara 12 kuma ni na yadda da wannan shugabanci da ya mana, na yadda da cewa babu bambanci idan mutane suka ce ga abin da suke so. Iyakaci in ma akwai wani dalili da za ka iya gaya masa cewa kar su so wannan abin, to ka fito sai ka tabbata cewa ka yi magana da wannan don ya gyara. Idan bai gyara ba ne, kana iya zuwa wurin mutane ka ce gashi. Amma a bambancin jam'iyya, idan shugabanci ya zo, ai mu ma mun tsayar da wani a lokacin, mun tsayar da ɗan PDP a gwamnan, amma jama'an jihar Niger suka ce ga wanda suka fi so. To don ni ne mene ɗan ƙiƙau, sai in fito in ce ni ba ni son sa? Kuma idan na ga yana ƙoƙari, ai ƙoƙari daban da kuma abin da mutane za su kalla daban. Abin da ni zan iya kallo in ce wane ya ƙoƙarta ba zai zama daidai da wanda bai san kan gwamnati ba. Kuma ni tun da aka haife ni nake sanin batun gwamnati, don a gidan gwamnati na tashi, kuma na yi ilimin da ya kai dole in san menene gwamnati da kuma irin wahalolin da ake tararwa. Mutane da yawa idan ba su cikin gwamnati za su ga kamar da sun samu yau ga wani abu za su iya yi, sai sun shiga su ga ba haka take ba. In dai jama'a suka ce su ga wanda suke so, to kar ka bauɗe da yawa, ko kai shiru ka jira naku lokacin.
Ka bincika ne mutanen jihar Neja ne suke son shi Bago ya tazarce, ko dai kai ne?
A'a, ai maganan zaɓe muke, maganan zaɓen da muke yi. Maganan tazarce kuma yanzu su a fatin nasu sun fito da wani a duk jam'iyyun da ke jihar Niger a yanzu. Ba batun zarcewa muke, batun zaɓen da aka yi da batun yadda mutane suka yi. A yanzu har yanzu ban ji wani mai ƙarfi da ya fito neman gwamna a wata jam'iyya ba tukuna. Idan wannan ya fito, ina iya baka amsa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.